Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rasha ta ɗau alkawarin ƙara hoɓɓasa wajen yaƙar ta'addanci bayan kisan da wani ɗan sandan ƙasar Turkiyya ya yi wa jakadanta a birnin Ankara. Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin da aka kai da wata babban mota kan wata kasuwar Kirsimeti a Berlin, wanda mutane 12 suka mutu. Likitoci sun bayyana sabuwar hanyar da ake bi wajen warkar da cutar kansa ta mafitsara a matsayin wani sauyi na gaske. An ɗauki gawar jakadar Rasha a Turkiyya Andrei Karlov zuwa gida bayan wani biki da aka gudanar a filin jirgin saman Ankara. Wani ɗan sandan Turkiyya ne ya harbi jakadan, wanda ga alamu ke nuna ɓacin ransa game da rawar da Rasha take takawa a Siriya. 'Yan sanda a Turkiyya sun kama mutane bakwai da suka hada da iyalan gidan ɗan bindigar su shida. Ga rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Yau a birnin Moscow na Rasha, an ajiye furanni a gaban ma'aikatar harkokin waje don tunawa da Andrei Karlov, jakadan ƙasar a Turkiyya da aka halaka. Rashawa da yawa na ganin cewa yaƙin ta'addanci bai shafe su ba, to amma wannan kisan ya sa mutane sun farga da cewa ta'addancin yana nan kusa da su. A cikin ginin ma'aikatar, ministocin harkokin wajen Rasha da Turkiyyar sun kai gaisuwar rasuwa. An kashe ambasada Karlov ne 'yan awoyi kafin ƙasashen biyu da kuma Iran su soma tattaunawa akan Siriya. Jakadar Rashar yana jawabi ne a birnin Ankara a wani wurin baje kolin hotuna, yayin da makashin nasa ke tsaye a bayansa. Shekarunsa 22 kuma ɗan sandan kwantar da tarzoma ne. Ya soma harbe-harben ne da kiran Allahu Akbar, kada ku manta da Aleppo da kuma Siriya. Matuƙar ba a sami zaman lafiya a can ba, kuma ba za ku sami kwanciyar hankali ba. Duk da haka, Rasha ta ƙudiri aniyar samun nasara a yaƙin.
We should send a clear message to
Ya kamata mu aike da kwakwaran saƙo ga masu goyon bayan ta'addanci cewa duk wani hari akan Rashawa zai haifar da mummunan sakamako saboda ƙarfin sojojinmu ta sama da ta ƙasa.
To sai dai duk da kalaman 'yan siyasar, jama'a na cikin ɗarɗar.
I was upset on a human level, and I was upset as
Lamarin ya girgiza ni a matsayina na mutum, kuma ban ji daɗin yadda ake ƙasƙantar da ƙasata ba. Amma kuma ina fatan wannan ba zai janyo dagulewar lamurra ba.
A yau wata tawagar Rashawa masu bincike ta ziyarci Turkiyya a wani ɓangare na binciken haɗin gwiwa.
Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin harin da aka kai da wata babban mota ranar Litinin kan wata kasuwar Kirsimeti a Berlin, wanda mutane 12 suka mutu, sannan 49 suka jikkata. An gudanar da taron addu'o'i a Berlin ɗin bayan harin, kuma masu da gabatar da ƙara na Jamus sun ce an saki wanda ake zargi da kai harin ɗan ƙasar Pakistan. Ga rahoton da Isa Khalid ya haɗa mana.
'Yan ta'adda sun sake kai hari a Turai. Direban wannan babbar motar ɗauke da ƙarafa da gangan ya afkawa gungun jama'a da ke sayayyar Kirsimeti. Wannan hoton na jim kaɗan da kai harin ne. Gab da kai harin kuma kasuwar na cikin makil da jama'a waɗanda ke sayayyar kayayyakin Kirsimeti. Daga cikinsu akwai Reyes Meredith, wani ɗan yawon buɗe ido ɗan Birtaniya wanda ke tare da budurwarsa a lokacin.
What it left behind, it had wiped stalls out.
Motar ta yi kace-kace da rumfunan da ake sayar da kaya. Mun ga mutane a kwance a ƙasa, kuma wasu mutanen na cikin halin firgita. Da wuya in iya bayyana ainihin abubuwan da na gani. Abun mamaki ne matuƙa.
Direban babbar motar dai ya arce. Daga bisani an kama wani mutum a wani yanki mai nisan kilomita 2 daga kasuwar. Ɗan Pakistan ne, ya kuma musanta cewa yana da hannu a harin. 'Yan sanda sun sallame shi yau da yamma.
Und wir wollen nicht damit leben.
Ba ma son mu yi rayuwa cikin fargabar masu muguwar aniya. Za mu samu ƙarfin da za mu ci gaba da rayuwarmu, saboda mu a Jamus muna son rayuwa cikin 'yanci da kuma haɗin kai.
Wurin da ake shirye-shiryen bukukuwa yanzu ya zama wurin tunawa da waɗanda suka halaka, kuma babu sauran hada-hada. A kusa kuma alama ce ta yadda mummunan al'amarin ya faru.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 20 aka kashe a wata zanga-zangar da aka gudanar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An yi ta harbin bindiga a babban birnin ƙasar na Kinshasa, inda mutane suka datse tituna da kuma ƙone tayoyi. An kuma yi harbe-harbe a birnin Lubumbashi. Masu zanga-zangar daina buƙatar shugaba Joseph Kabila ya sauka bayan cikar wa'adinsa jiya Litinin. An dai ɗake zaɓukan ƙasar zuwa shekarar 2018. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gudanar da wani bincike wanda ya gano cewa kimanin kashi mutane 46 cikin 100 na 'yan Afirka na fama da cutar hawan jini, kuma wannan shine adadi mafi girma a duniya. An danganta cutar hawan jinin da irin abincin da mutane suke ci da shan taba sigari da barasa da kuma rashin motsa jiki. Kamfanin jirgin sama mafi girma a Najeriya ya dakatar da tashin fiye da rabin jiragensa na cikin gida saboda matsalar ƙarancin man jirgi da ta yi kamari. Arik Air na kuma fuskantar yajin aiki daga ma'aikatansa waɗanda ke buƙatar a biya su haƙoƙinsu na wasu watanni. Najeriya dai yana daga cikin ƙasashen da ke samar da ɗanyen mai, amma sai dai tana shigo da man jiragenta saboda matatun manta ba sa aiki kamar yadda ya kamata. Likitoci sun bayyana sabuwar hanyar da ake bi wajen warkar da cutar kansa ta mafitsara lokacin da take matakin farko a matsayin wani al'amari da ya kawo sauyi da gaske. Hanyar wacce ake amfani da hasken lasa da kuma wani magani da aka samar daga cutar bakteriya da ke can ƙarƙashin teku za ta iya maganin tsiro ba tare da janyo wani lahani ba. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Yanzu dai Gerald ya warke daga sankarar mafitsara kuma yana jin daɗin jikinsa. Sai dai a lokacin da aka gano cewar ya kamu da cutar, ya shiga tsaka mai wuya. Ko dai ya yi jinya, amma akwai illolin bi baya da suka hada da rashin ƙarfin mazakuta, ko kuma ya ci gaba da fama da cutar. Amma likitansa ya yi mashi tayin gwada wata sabuwar fasaha.
He was telling me that this
Likitan ya faɗa mani cewa wannan ita ce jinyar da tafi dacewa da ni. Da muka yi la'akari da irin jinyar da na yi a baya, da ni da mai ɗakina mun yanke shawarar a yi gwajin da ni, kuma yanzu ina jin daɗin jikina.
Wannan ita ce fasahar da ta warkar da Gerald. An haɗa maganin ne da wata cutar bakteriya da ke ƙarƙashin teku, sannan sai a ɗura maganin cikin mafitsara. Daga nan sai a zira waɗannan wayoyi masu ɗauke da hasken leza har 10 cikin tsiron sankarar domin maganin ya fara aiki ya kuma kashe ƙwayoyin cutar da ke daidai wurin. Mazaje fiye da 400 ne aka yi wa gwajin. Kusan rabinsu sun warke bayan gwajin. Kuma daga cikinsu babu wanda ya yi fama da illolin bi baya.
Illolin jinyar da aka saba yi a yanzu sun hada da yoyon fitsari da raguwar ƙarfin mazakuta, kuma galibin maza da ake yi wa jinyar suna fama da su. Sabuwar fasahar ba ta da irin waɗannan illoli, saboda haka wani babban ci gaba ne.
Sai dai lokaci bai yi ba da za a yi amfani da fasahar akan marasa lafiya a asibitoci. Likitoci na son samun ƙarin bayanai tukuna kafin a kai ga wannan mataki.
To yanzu kuma sai wasanni. An yi wa Petra Kvitova, wacce ta lashe gasar wasannin tennis na Wimbledon har sau biyu, aikin tiyata saboda raunin da ta samu na harin wuka da aka kai mata a Jamhuriyar Czech. BBC ta fahimci cewa ta ji raunin ne a 'yan yatsunta guda huɗu yayin da take ƙoƙarin kare kanta daga wanda ya yi mata kutse a cikin gidanta. Kvitova ta ce ta yi sa'a da ta rayu. An baiwa leburorin da ke aikin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 a ƙasar Qatar wasu huluna masu sanyaya jiki. Hulunan za su rage musu zafin jiki a lokacin da suke aikin gini na filayen wasan ƙwallon ƙafa a cikin hamada mai tsananin zafi, kamar yadda masu shirya gasar suka ce. Wannan fasaha da aka ƙirƙiro na amfani da wata fanka mai amfani da sola domin rage zafin fatar jiki da makin digirin Celsius 10. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Masu kallonmu da kuma masu sauraronmu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne yake cewa mu kwana lafiya daga nan London.